A cikin wannan bidiyon zan nuna ma yadda ake samun recharge card sama da 5,000 a cikin wani application. Idan ka shirya ma kallon bidiyon, mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Wannan dai wani sabon application ne da za ka iya samun recharge card kyauta a cikin shi ba tare da ka saka kuɗi ba. Sunan wannan application ɗin shine Abeg, kuma application ɗin kawai abin da za ka yi shine ka shiga ka yi register, ka yi inviting na friends. Dukkan mutum ɗaya da ka yi inviting za a baka free 500 bonus, kuma za ka iya amfani da ita ka sai recharge card kai tsaye a cikin wayarka. Saboda haka yanzu kai tsaye zan nuna ma yanda ake downloading na wannan application, kuma da yanda za ka yi register a cikin shi, kuma kai tsaye ka samu 500 naira bonus a duk wani referral da ka yi a cikin wannan application. Saboda haka daga farko za ka danna a description na wannan bidiyo, ka danna akan wannan link da ke description na wannan bidiyo. Kana dannawa kai tsaye zai kai ka inda za ka yi downloading na wannan application, sai ka danna akan Google Play ko in ce Play Store. Kana dannawa kai tsaye kai downloading ɗin application ɗin. Application ɗin ba zai wuce cin MB 14 ba. Kana yin downloading ɗin shi kai tsaye sai ka buɗe application ɗin. Kana buɗe application ɗin kai tsaye fuskar da zai fara nuna ita ce wannan, sai ka zo ka danna akan create an account. Kana dannawa akan create an account kai tsaye za ga ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka saka full name ɗinka, ka saka number waya, sa'annan ka saka password. Kana saka password, ka tabbatar password ɗin sun kai tsawon 8 character, sai ka danna sign up. Kana danna sign up kai tsaye za ka ga an turo ma OTP, wato code a cikin wayarka, sai ka zo ka saka wannan OTP code ɗin. Kana dannawa, bayan ka saka wannan OTP code ɗin kai tsaye sai ka danna akan verify. Kana dannawa akan verify, bayan ka ƙara saka waɗannan code ɗin ka danna akan verify. Bayan ka danna a verify kai tsaye za a nuno ma gurin da za ka saka username da za ka yi amfani da shi, sai ka saka username da za ka yi amfani da shi. Bayan ka saka username ka wuce, kai tsaye zai nuno ma fuska kamar haka. Abin da za ka yi, sai ka taɓa akan wannan verify with BVN. Kana dannawa akan verify with BVN za ka ga wani blue rubutu ya fito a gefen nan, sai ka danna akan proceed. Kana dannawa akan proceed kai tsaye zai nuno ma fuska kamar haka. Bayan nuna fuska kamar haka sai ka saka BVN naka. Kana saka BVN naka sai ka danna akan verify. Kana dannawa akan verify automatically za ka ga BVN naka ya yi verifying. Kada ka ji komai wurin saka BVN ɗinka, wannan ba application bane wanda zai kawo ma wani affecting ga bankin ka. Da haka ne da ba za mu kawo ma wannan application ba. Kuma za ka iya ganin cewa ka danna akan verify na BVN ɗinka, bayan ka saka ta ka ga bai verifying ba, to kada ka damu, za ka iya dannawa akan skip, daga baya sai ka dawo ka yi wannan verifying ɗin, kawai matsalar network ce. Bayan ka danna akan nan gaba zai nuna wurin saka pin, sai ka saka pin naka ka yi confirming. Kana yin confirming kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar haka. Idan ka duba bayan ya buɗe ma fuska kamar haka, sai ka zo ka danna a nan ƙasa wurin hoton mutum ɗin nan, sai ka taɓa can sama wurin saka hoto ɗin nan. Kana taɓawa automatically kai tsaye zai nuna ma cewa sai ka verify na BVN ɗinka. In ka kammala verify na BVN ɗinka, to kai tsaye sai ka je ka danna akan wannan wurin, ba tare da ɓata lokaci ba zai ɗauke ka a wurin da zaka saka hoton naka. Idan ma baka yi verify na BVN ɗinka ba, za ka iya taɓawa akan setting gashi nan gehe, sai ka je ka zaɓi hoton da kake so ka taɓa a nan wurin saka hoto, sai ka saka hoton. Lalle idan ka rajista ka tabbatar ka saka wannan hoton, domin ta hanyar wannan hoton shine za ka iya samun 500 ɗin da zan maka bayani a nan gaba. Wato wannan application ɗin bayan ka rajista abin da za ka yi shine za ka tura ma wani 100 daga cikin account ɗinka. Misali idan ka yi inviting na abokinka sai ka tura mishi ₦100 zuwa ga username ɗin shi. Idan ka tura mishi ₦100 kai kuma sai a baka 500 bonus. To ya za a ka samu wannan ₦100? Shine idan ka rajista ta hanyar wannan link nawa, za ka yi magana ta WhatsApp number ɗina da zan baka. Idan ka yi magana ka turo min username ɗinka, sai in tura ma wannan ₦100 ɗin. Ina tura ma wannan ₦100 ɗin, ni za su bani 500. Kai kuma idan kai invite na friend ɗinka ka tura mishi wannan ₦100 ɗin, kai tsaye za su baka kai ma 500. Za ka yi amfani da ita, duk wanda ka tura ma 100 ana baka 500 500. Ka kai tsaye idan ka gayyato mutum 10, kai tsaye kana da naira nawa?
Kana da ₦5,000, kuma za ka yi amfani da su ka yi recharge card, ka sai recharge card, kamar yadda zan nuna ma a nan gaba cikin wannan bidiyon. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Wannan idan ka duba za ka ga cewa gashi nan sauran bayanai ne. Idan ka danna a nan hoton naka, za ka ga cewa gashi nan duka sauran bayanai ne. Ga nan idan kana son ka saka kuɗi a cikin wallet ɗinka, za ka iya dannawa nan. Ga kuma sauran bayanai. Idan transaction kake so a gani, za ka iya dannawa nan. Bayan haka nan, kai tsaye idan ka zo ka danna a nan wannan gurin, za ka ga nan inda mutanen wurin team ne. Za ka kai tsaye za ka ga team mutanenka da abubuwan da ke samu, inda za ka yi inviting na friend ɗinka domin samun wannan. Kana zuwa ka danna a nan gehen gaba ɗaya, to a nan ne za ka ga mutane. Misali gashi nan za ka ga abubuwa daban-daban. Kana son ka sai kati, to abin da za ka yi kawai sai ka zo nan ka danna. Kana dannawa ya buɗe ma, sai ka je ka sai kati da wannan bonus ɗin da ka samu na kuɗin a cikin wannan. Kawai sai ka danna buy airtime, kawai ka zaɓi layin da kake. Misali kana dannawa sai ka saka amount nan, kana saka amount sai ka danna, misali sai ka danna pay. Kana danna pay, shikenan, automatically ka sai kati da bonus ɗinka. Kuma wata sabuwar hanya ma da suka fito da ita shine za ka iya aza account bank naka, account bankin ka na account, ta inda kai tsaye idan ka aza wannan za ka yi amfani da shi ka zaɓi sunan bankin, ka zaɓi bankin da kake. Kana zaɓawa ka danna, kai tsaye za su nuno sunan account ɗinka. Shikenan, za ka iya yi wa withdrawing su shigo account ɗinka. Yanzu misali kai tsaye idan ina so in tura ma wannan ₦100n, idan kai magana kai tsaye, idan kana so ka tura mutum wannan 100 ɗin, zaka zo ka danna a nan. Kana dannawa akan nan, zaka yi searching na sunan shi. Kana yin searching na sunan shi, amma dole ya tabbatar ya saka hoto. Idan baka saka hoto ba, ba za a ga sunan ka ba. Yanzu idan ka diba, gashi nan sunana. Misali a ce to wannan shine zan tura ma, kawai sai in danna akan shi. Ina dannawa akan shi, kai tsaye zai buɗe min kamar haka. Kawai abin da zan yi shine sai in zo in tura mishi cash. Misali dan ya zan ni ne shi yasa account ɗina ne shi yasa ya nuno haka, da ba ni bane. Misali bari mu koma ka ga. Misali da a ce wannan nake so in tura ma, gashi nan misali wannan Saifullahi Aliyu ɗin, kai tsaye ina buɗewa zaka ga ya nuno min fuska kamar haka. Kawai sai in zo in danna akan send cash. Ina dannawa akan send cash nan, sai in zo in saka naira 100 naira. Ina saka 100 naira, shikenan, sai in danna send. Ina danna send, kai tsaye za ta je a gurin shi, ni kuma za a bani 500 kyauta. Ta wannan hanyar ne za ka iya tara kuɗaɗenka kuma ka yi amfani da su domin sayan kati, kuma za ka yi withdrawing ɗin abinka a cikin account ɗinka. Yadda za ka samu link ɗin da za ka yi amfani da shi wurin gayyata abokanka, idan ka duba a nan gefen ka na hagu ga su daga nan, kawai sai ka danna akan su. Kana dannawa akan su, kai tsaye za su buɗe ma, gashi nan kamar haka. Kawai abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan wannan send invite ɗin nan. Kana danna shi, kai tsaye zai buɗe ma option, sai ka zaɓi Facebook ko ina, duk inda kake so ka tura ma friends ɗinka suna yin join, ka tura musu wannan 100 ɗin, kai tsaye kai kuma za ka samu bonus a cikin wanga application ɗin. Kai tsaye sai ka samu kai amfani da su ka sayar charge card ko kai withdrawing na abinka.